Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 52. Jin haushin hakan ya sa ya zage ƙarfinsa a kaina, ya dinga bugu na tamkar wanda Allah ya aiko shi. Da ƙyar ya babu muka rintsa a daren. Washe gari da safe a murtuke ya tashi, gaisuwa ce kawai ta haɗa mu. Ya shirya tsaf domin fita, kamar kada na yi masa magana. Sai da na daure na ce, "Za ka fita? Ba kai breakfast ba?" Yana gyara agogon da ke ɗaure a hannunsa ne ya ce, "Ba zan yi ba." "Kamar yaya ba za ka yi ba?" Hannu ya ɗaga min da faɗin, "Ba na buƙatar doguwar magana, tunda na ce ba zan yi ba, sai kuma a ƙyale ni ko?" Na ce, "To an ƙyale ka, cikin ka ne ba wai na wani ba." Bai tanka min ba, ya kama hanyar fita. Kallo na bishi da shi mai mugun hali kawai, cikin zuciyata ne wannan maganar. Ya jima a gurin Jamila ɗin kafin ya nufi gurin taron da za su gabatar na 'yan ƙungiyarsu ta Kano Pillars. Taro ne mai muhimmanci wanda ya haɗa manya 'yan siyasa, hatta da mai girma gwamna zai halarci taron saboda muhimmancinsa. Wani wasan za a buga ne a ƙasar Italy. Khalid Lawali tare da kuma Ahmad Musa su ne za su jagoranci ƙungiyar tasu. Wannan dalili ne yasa mai girma gwamna ya zauna da su da shugabanninsu domin tattaunawa yadda al'amuran za su tafi cikin tsari. Khalid da Ahmad sun yi alkawarin cewa za su tsaya tsayin daka su yi wasa cikin kyau da kuma tsari, kuma insha Allahu za su ƙara ƙanƙaro martaba da kima na jihar Kano ɗin. Wannan bayanin nasu ya faranta duk wanda yake zaune a gurin. A take manyan masu kuɗi da 'yan siyasar da ke gurin suka so yi musu kyaututtuka na musamman. Bai dawo gida ba sai gefen mangariba. Security ɗin shi ne ya buɗe masa mota ya fito. Takardun da ke hannunsa ne ya miƙa masa, ya umarce shi da ya biyo bayansa. Mota ya rufe da sauri ya bi bayansa da kuma takardun a hannunsa. A bakin ƙofar falo ya tsaya, yaran nashi ya ƙaraso inda yake ya karɓi takardun tare da sallama shi. Har ya yi nisa ya kira sunansa, "Chinedu." Da sauri ya amsa tare da dawowa da baya. Key ɗin motar sai miƙa masa da faɗin, "Ka buɗe motar, zaka ga wani abu a ɗaure a leda, ka ɗauko min yanzun nan." Da sauri ya karɓi key ɗin ya tafi. Shaf ya ma manta da saƙon Gwaggo, sai yanzu ne ya tuna da shi. Mai bi ma abin ya lalace tun da ya kwana. Tsayuwa ya bakin ƙofar falo yana kallo na. A natse na ce, "Ka dawo?" Shiru ya mini, idanun kuri a kaina. Dama ina sane na yi shigar ƙananun kayana, na tamke fuska ta haɗi da kuma faɗin, "Ka shigo mana, ka tsaya a bakin ƙofa." A jiya zuciya ya sauke a miskile ya ce, "Babu oyoyo kenan." Kallon sa ne ina mamakin rashin kunyarsa. Sai yayi abu ya nuna kuma kamar bai ba saboda biyan bukatarsa. Gajiya ya da tsayuwa ya karaso inda nake, flask ɗin hannun nasa ya ajiye min a gabana da faɗin, "Ga saƙon ki," in ji Gwaggo. "Tun jiya ta bani na kawo miki, na kuma manta ma, sai yanzu na tuna da shi." Ɗaukar flask ɗin nai ina kuma duba da huwar ta soma lalacewa, amma dai idan aka gyara za a iya ci saboda na san muhimmancin abin. Yasa da sauri na shiga kicin ɗin domin in gyara shi. Zaune a falo na same shi yana kuma yana ta waya. Cikin kuma zuciyata na ce, "Waya dai waya, sam sam baya gajiya." Ko da yake dole hakan ta kasance da shi saboda yanayin sana'ar tasa. Cikin ɗakina na zauna na ci kazar a nutse, kaɗan na rage ina sanya ran kafin kuma na kwanta na cinye sauran. Sai da na sallar isha'i na fito falon, lokacin kuma ya jima da fita. Zama ne kan kujera da carbi ƙarami a hannuna. Sai da ne zaman awa 2:30 ya dawo kusa da ni ya zauna. Na je na kamshin turare ba irin wanda na saba sanin shi da shi ba. Turaren irin nawa ne da kuma nake amfani. Raina ne ya ɓaci, kishi ya sanya ni na kuma ɗauke kaina daga kanshi. "Wa me yasa kullum sai na ce ki bani abinci ne?" Kallon sa ne rai a ɓace na ce, "Kamar yaya? Ina ce ɗazu kafin ka fita sai da na maka bismillah ka ce baka buƙata. To me zan sanya kuma na damu kaina da lalle sai ka ci abincin?" "To yanzu ina buƙata," cikin sassauci ya faɗi. Magana a natse na miƙe na nufi gurin cin abincin baya na ta baya na biyu. Ya ja kujera ya zauna yana kuma aikin latsa wayarsa. Ina haɗa masa abincin na bar gurin domin bana so na zauna raina ya zo yana ɓaci. Shirin kwanciya ne cikin rigar bacci iya cinya, pant kawai na sa, ban sa brassiere ba. Lalle tattara gashin kaina ne na haɗe guri ɗaya, hula na sanya na rufe kaina. Na nemi guri na kwanta. Har yanzu kishin yarinyar na tsunkulin zuciyata. Ina jin motsin shigowar nasa ne ɗakin na rufe idona. Ya yi duk abin da zai yi, ya gama ya zo ya kwanta kusa da ni yana makale murya. "Big aunty, ki tashi na baki wani labari." Share shi ne yana sa hannunsa ya janyo ni cikinsa, fuskarsa ya sa a tsakankanin wuyana yana mini magana ƙasa ƙasa. Ganin yana so ya rinjaye ni ne ya sanya na ce, "Khalid, don Allah ka bar mu yau mu rintsa. Haba jama'a, kai baka gajiya da abu ɗaya ne?" "A'a, ni ba zan taɓa gajiya da ke ba. Kwanciyar hankalinki kawai, ki bani abinci na na ci."
Shiru ne na ce masa, ya shiru ne masa, ya sa hannunsa a kan cikulan kena yana kuma murtsukawa. Tsiga jikina ga baki ɗaya ta miƙe. A kasalalance na ce masa, "Ba za ka rabu da ni ba kenan?" Ci gaba ya da abin da yake, takaici ya ishe ni. Ƙarfi na sa zan ture shi, ya danne ni, jikina kuma ya haurawa ga baki ɗaya. Ya sauke min nauyin nasa, jajayen idanunsa ya tsira min. Na kau da fuskata daga kallonsa ga baki ɗaya. Hannu ya sa ya juyo da fuskar ta ƙasa ƙasa ya ce, "Ya labarin tsofaffin mazajen ki? Ina fatan yanzu kin bambance aya da tsakuwa a tsakankanin mu." Shiru ne ina kallon sa, ya murmushi tare da lasan lips ɗin shi. Fuskarsa dab da ta ya fara ƙoƙarin kama man baki. Babu yanda na iya, haka na haƙura na ƙyale shi ya dinga jagwalgwala ni sai da ya yi mai isassa sana ya samu abin da yake so, sana ya rabu da ni. Washe gari da walwala da farin ciki ya tashi don bai takale ni da rigima ba. Sai dai ni kuma gaba ɗaya na kasa natsuwa, kishi ne ke damun zuciyata. Yau kwanaki na ya ƙare, zai tare a ɗakin Jamila. Wannan dalilin yasa na kasa sakewa da shi, wani irin haushin sama nake ji. Ko da dare ya shigo domin ya yi min sallama, da ƙyar na kula shi. Ya tsaya yana kallo na da faɗin, "Na ga tun safe kike da damuwa, zo zaki faɗa min abin da ke damun ki." "Babu abin da ke damuna, ka je kawai." Kin tafiya ya koma ya zauna, wai lallai sai na faɗa masa abin da yake damuna. Ganin ya damu yasa na sassauta fuskar da kuma faɗin, "Na faɗa maka babu komai fa, kada ka damu, ajizanci ne irin na ɗan adam, amma ni babu abin da ke damuna." Jikina ya matso yana ƙoƙarin rungume da saurinsa na matsa, ina kuma a rararsa da faɗin, "Menene haka?" A kasalance ya ce, "Sallama zami." Gurin na bari ya sake biyo ni. Yunƙurin miƙewa ne ya mayar da ni ya zaunar kan kujerar da ƙarfinsa. Na zauna ina kallon sa da mamaki a tare da ni. Yatsan sai ya ɗora saman leɓe na. Naki ba ni na ki ba ni na sha wannan sweet ɗin kafin na tafi. Ba ni na sha wannan sweet ɗin kafin na tafi. Kaina ya ɗaure, kaina ne ya ɗaure kawai, na rasa abin cewa sai kallo. Cinya ta ya zauna ya karkato da fuskar sai zai jira komai, bai jira komai ba, ya haɗa bakin nawa da nasa. Sosai yake yi tsotson harshen nawa da leɓe na, duk ya wani gigice. Na sa hannuna cikin rigar shi, fatar gefen cikinsa na mintsina da ƙarfin gaske. Saki na yana kallo na, duk yayi wuki wuki, wujiga wujiga, idanunsa sun zama tamkar jan gauta. Ni zaki wa mugunta?" A kasalance ne maganar. Hannu na sa na ture shi da faɗin, "Ɗagani don Allah, duk ka bi ka sakar min da gwiwa." Tashi ya daga jikina yana shafa sumar kanshi ya ce, "Wai menene a cikin bakinki idan ina sha tamkar ina shan zuma?" Cikin kasala ta tsananin sha'awa na ce, "Kanka, kanka zaka tambaya." Kanshi ya shafo, ido a lumshe ya ce, "Eh, wannan gaskiya ne, ni zan tafi, sai da safe." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Allah ya bamu alkhairi." "Amin," ya ce ya kama hanyar fita. Kallo da kallo na bishi ina mamakin halayyarsa. A daren ranar da ƙyar na iya rintsa, na gaza yin bacci saboda tsabar kaɗaici, da asuba kuma da wata irin kasala da mutuwar jiki na tashi. Na dinga komai cikin rashin ƙwarin jiki. Tsaf na kammala abin kari na, na shirya dining ɗin da jikina na zauna zaman jiran shigowar tasa. Khalid ko na can tare da yarinyar mutane, sai jijjiga ta yake yi. Amina raguwa ce, don kuwa tun kafin tafiya ma ta yi nisa take masa kuka da magiya akan ya ƙyale ta. Ai kamar ƙara tunzura shi take yi, ya zage sosai a kanta yana biyan buƙatarsa, ya kuma samu gamsuwa, amma ba kamar irin wacce yake samu a gurin antin tashi ba. Amina na share hawayenta ta lallaba ta shiga toilet domin gyara jikinta. Shi kam ya ji yanda yake so saboda ya aure ta a matsayin budurwa. Tun lokacin da yake ta budurcin antin shi, rintsa idan sai yana kuma girgiza kanshi, sam bai so hakan ba. Ya so a ce ta hanyar aure komai ya faru, amma kaddara ta riga fata. Haka ya shirya musu, haka Allah ya shirya musu. Yana gama kintsa cikin nasa ya fice daga ɗakin ba tare da ya bari ta fito daga ban ɗakin ba. Hakan ya mata masifar ciwo. A hankali ta zauna gefen gado tana kukan bakin ciki yanda ya jiga ta ta kuma ya bata wahala. Ta ɗauka zai tsaya ne ya rarrashe ta, amma da yake ba ita ce a ransa ba. Har ya fice, ya fice ma ya bar mata ɗakin. Zuciyarta ta sake cika da kishin abokiyar zaman nata. Khalid kuwa yana fita bai ko kalli side ɗin antin nasa ba. Kai tsaye inda motocin suke ya nufa. Yaron shi Chinedu ya miƙe da sauri yana miƙa gaisuwar tasa. Mota ya buɗe masa ya shiga, ya zauna. Shi ma da sauri ya shiga gurin zaman shi ya tashi motar kafin su fita daga cikin gidan. Sai da ya sauke gilashin na motar suka gaisa da mai gadin Khalid ɗin. Ya ba shi girmansa, kai bai Bai da girman kai bare wulakanci. Yanda yake mu'amala da jama'a, abin zai baka sha'awa. Sai yamma ya dawo gidan, kai tsaye gurin Sa'ida ya nufa domin ya duba ta. Kallo ɗaya ne masa na ɗauke kaina. A nutse ya ƙaraso kusa da ni, ya tsaya tare da zuba hannayensa a cikin aljihu. Babu walwala a tare da ni na ce, "Barka da yamma." A jiya zuciya sauƙi a hankali ya ce, "Barka dai, kin ji shiru ban shigo na duba ki ba ko?" Shiru ne hankali na akan TV. Ya ci gaba da cewa, "Da wurwuri na fita, kuma tun da na fita ban samu kaina ba, ballanta na ma na kira wayarki. Ina fatan kin wuni lafiya." A jiya zuciya na sauke, ina dan jin sassauci a cikin raina, na ce, "Lafiya lau na wuni, ina kuma fatan ka leƙa gurin Gwaggo." Ya ce, "A'a, ban je ba saboda uzurin da ya sha kaina, maybe ma sai gobe zan shiga mu gaisa din." Na ce, "To, Allah ya kai mu." To masu sauraro duka, ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike ciya mu ni lafiya. Amma kafin in ban kwana da ku, ina mai roƙon dukkan wanda ya karanta ya saurari wannan episode ɗin, da Allah ina bara addu'a da kuma mahaifiyata addu'a. Shi ya sanya ma kwana 2 ba ku ji na yanda ya kamata. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya, ina fata za ku saka ta a cikin addu'ar ku. Bisalam.